الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقال عوف بن مالك.
Auf dan Maliku ya ce,
كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة.
Na kasance tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama a wani dare.
فاستاك.
Sai ya aswaki.
ثم توضأ.
To kai ma ka dinga aswaki, saboda shiryan manzon Allah ce. Kaga yanzu an zo zamani da aka ce an yi mai da za a matso shi a dinga goge baki da shi, a dinga yin da wani abu mai na roba mai kaman burushi a dinga goge haƙora. To ba shine kan gaba ba, wanda shugaba yake shine kan gaba. Saboda sirrin shi itacen da yadda Ubangiji ya zuba sinadarin da abin da idace da dasashin ɗan adam shine wannan. Idan mu ka san a shi aswaki yana daga siffofinsa an ce ya shuddu lissa. Shi in kana yin sa wannan dasashin wanda shine kankaren da ike riƙe haƙorin, to shi yana aikinsa shine ya ƙarfafa maka shi in kana yin aswaki. Amma shi kuma wanda ba aswaki ba irin na tura wannan da ake yi, shi kuma wargaza wannan dasashin yake yi, shi ya rage masa ƙarfi. Idan za ka ji su kansu likitocin haƙori suna sai sun koya maka yadda za ka yi da wata hanya za a bi a hankali, suna nunawa a hankali a hankali za ka dinga yi. In kai da ƙarfi wato dasashinka wargajewa zai, sai haƙoran sai su dinga rawa kuma. Shi kuma na shugaba ƙarfafa dasashi yake yi. Shugaba kenan malam, ba taɓa zuwa fagen shiriya an ce shiriyarsa ita ce ta lamba biyu ba, ba taɓa samu ba. Duk abin da kaga yayi shine kan gaba. Da haka ko za ka yi wannan ɗin ka dinga ɗaukan asuwakin nan kana yi, kana yi, kana goge bakinka da shi, to shine kan gaba. Yake sai manzon Allah ya yi asuwaki a wannan dare.
ثم توضأ.
Sannan sai shugaba ya alwala.
ثم قام يصلي.
To sai na ga ya tashi yana sallah.
فقمت معه.
Sai na tsaya a bayan shugaba, ni ma nake bin sa wannan sallah.
فبدأ فاستفتح البقرة.
Da ya fara bayan ya fata sai na ji ya fara alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi. Suratul baqara ta na ji ya fara budewa yana yi.
فلا يمر بآية رحمة إلا وقف فسأل.
Idan ya zo ayar rahama sai in ji ya tsaya da karatun ya fara roƙon Allah, kuma yana roƙon Ubangiji wannan rahama da take cikin ayar nan. To in yayi roƙon sai kuma daga inda ya tsaya din sai ya dora ya ci gaba kuma.
ولا يمر بآية عذاب إلا وقف فتعوذ.
Kuma ba zai huce ta gaban wata aya da aka yi maganar azaba ba sai manzon Allah ya tsaya da wannan karatun, sai ita neman tsarin Ubangiji, ita neman tsarin Allah, yana neman wa al'ummarsa tsari kar wannan azabar ta same su.
ثم ركع.
To haka ya dinga yi, dinga yi, ce can sai kuma manzo Allah ya rukuyi.
فمكث بقدر قيامه.
Manzo Allah bai dago ba sai da yayi adadin tsayuwar da iya tsaye, haka yayi a cikin ruku'u.
يقول.
Yana cewa
سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة.
Subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya wal azamati. Haka yake faɗa a cikin ruku'un nasa. Haka yake tayi, yake tayi adadin tsayuwar da i karanta suratul baqara ta tsaye. Ita ko wajen izu 5 ce da wani abu. Amma fa idan kuma aka zo ana ina limanci, amma idan shugaba kuma limanci yake wa mutane, Sai ya ji yaro yana kuka. To idan sallan nan minti 5 za ana yin ta, to minti 2 za ta dawo. Saboda ƙarfin rahamaniyar samana. Amma yanzu kuma kaji shi kaɗai ne ike yin sallar, to kaji sallan tasa sallan malam. Haka to ba iyaka sallah ba kurum. A cikin duk wani fage ma in an taho kuna tare, to sai tafi da ku daidai yadda za ku iya kama. Idan an je inda kuma ba kwanan, to sai ya ɗau daidai yadda ida ce da kansa. Haka yake yi sallallahu alaihi wasallam.
نعم. ثم سجد.
Sannan manzon Allah ya sujjada.
وقال مثل ذلك.
To a cikin sujjada ma haka ya dinga faɗa.
ثم قرأ آل عمران.
Da aka ɗago raka'a ta biyu, to ita kuma Ali Imran za a karanta gaba ɗaya. Allahu akbar.
ثم سورة سورة.
Sannan haka yake sura bayan sura, sura bayan sura, duk aya a cikin raka'a biyu an karance suratul baqara da suratul Ali Imran. Wata dan raka'a ta gaba kuma sai ya shiga suratul nisa'i, ya shiga suratul ma'idah. Haka za a yi ta yi, a yi ta yi sura sura, kowace raka'a ga surorin da yake karantawa.
يفعل مثل ذلك.
Haka duk a kowace sura haka manzo Allah yake yi.
وعن حذيفة مثله.
Daga Huzaifa misalin irin wannan hadisi.
وقال.
Sai ya ce,
سجد نحوا من قيامه.
Da yi sujada bai dago ba sai da ya ɗauki adadin lokacin da iya tsaye. Ita ma sujadar ine wa Allah kirari.
وجلس بين السجدتين نحوا منه.
Da ya dago daga sujada kan ya tafi sujada ta biyu, sai da i daɗe wadda i a tsayen nan, sannan ya koma sujada ta biyu.
وقام حتى قرأ البقرة وآل عمران والنساء والمائدة.
Ya tashi ya ce a wannan dai sallah bai idar da sallah ba sai da ya karanta suratul baqara, ya karanci Ali Imran, ya karanta suratul nisa'i, ya karanta suratul ma'idah. Cikin wannan sallah haka manzo Allah ya karanci wa'annan surori gaba ɗaya. Amma ya ce duk wanda zai yi limanci a cikin ku to ya sauƙaƙa, kar ya tsananta wa mutane. In kai kaɗai za ka je ka yi, to ga irin yadda shugaba yake yi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kalmar da ya faɗa, ai ka ga ba iyaka sallah ya tsaye da ita ba. Da ka zama shugaba to sauƙaƙa, sauƙaƙa wa mutane in kana son lamarin ka yi daidai. In haka shugaba yake sallallahu alaihi wasallam.
وعن عائشة قالت.
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace:
قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بآية من القرآن ليلة.
To kaji shine halayen na shugaba. Ran nan kuma ya zo zai sallar, ba Ali Imran ba, Baqara din ba, ba Ali Imran ba, ba suratul Nisa'i ba, duk ba su ba. Yanzu tunda ita da sallah ya ce Allahu akbar, ya karanta Fatiha, sai ta je na cewa in tu'azzibuhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Wannan ayar ita zai tayi itayi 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 adadin yawan da za a karanta suratul baqara, sai i ruku'u kuma. Idan ya dago ya yi raka'a ta farko kenan, to in ya dago ya karanta Fatiha, yana karanta Fatiha kuma ya dawo in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Haka idin gayi idin gayi shi a wannan sallar gaba ɗayanta so ike Allah ya gafarta wa al'umman nan gaba ɗaya. Abin da yake so kenan. Haba malam, shugaba ba dama. Aya ɗaya tak duk daren nan da ita aka yi wannan sallar. Raka'a ta ɗaya ita aka yi, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, duk gaba ɗaya ita wannan ayar ita karantawa. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum, ka gafarta wa al'umman nan tawa, so nake ka yafe musu kur. Allahu akbar.
نعم. وأنا عبد الله بن الشخير.
An karbo daga Abdullahi ibn Shikhir.
أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي.
Wata rana na je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayin na tare yana sallah.
ولجوفه عزيز كعزيز المرجل.
Kirjinsa saboda ƙarfin munajati da Allah, wani irin zabalbala yake yi kaman tukunya tana kan wuta, haka yake jin wani abu a cikin ƙirjin na shugaba ina kaiwa ina kowa. Allahu akbar.
قال ابن أبي هالة.
Ibn Abi Halata ya ce,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم متواصل الأحزان.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama mai madaukakan himmomi ne, mutawasilil ahzan. Shi babu wata rana wadda ba wata madaukakiyar himma ya saka a gaba ba. Wannan shine huzun ɗin nan. Ba wai bakin ciki irin kamar wani ya zo ya kwada maka mari ba, irin wannan ba, ko kuma an ɗauke ma kuɗinka, ba wannan ba ne. A'a, wata irin maɗaukakiyar himma isaka a gabansa. Yanzu misali a ce wani mutum, ko kuma misali lokacin siyasa, sai aka ce wannan yana neman matakin shugaban ƙasa, wannan yana neman gwamna, wannan yana neman ɗan majalisa. To yanzu huzunu da yake zuciyar mai neman shugaban ƙasar nan, wannan ya haɗa kansa da shi. To shi shugabanmu ba wai wannan ɗan al'umma yake so, a'a, kaunin ce gaba ɗaya a wuyansa, yake neman ya bi hanyar da zai tsiratar da su a gurin Allah. To ya kake ganin aikin da zai yi? To shi yasa ake kiransa mutawasilul ahzani. Shi kullun himma ce, ba ranar hutu. Muku yanzu ‘yan wata ma'aikata ya kankanuwa za a ba mutum a kai a komo, akwai wai idan aka je weekend wai sai tafi ya dinga shan giya, wai saboda wai tension ya masa yawa a kansa. A ware wasu ranaku kamar guda 30 ko 60 a cewa ya ɗau hutu. To shi shugaba bai taɓa ɗaukan hutun minti ɗaya ba. Tun da ya zo duniya aikin yadda za a tsiratar da bayi yake yi tsakaninsa da Allah. Allah akbar. To shi ake kiransa mutawasilul ahzani. Ba wai ana nufin kullun a cikin bakin ciki yake ba. A shugaba yana mutawasilul ahzani ya kuma zama da'imul bishiri. Shi kuma kullum ba za ka samu mai sakin fuska a duniya kamar manzo Allah ba. Haka yake. To kuma wannan himma ita ce tawasulul ahzan din ai. Ya za a yi wannan al'umma tun daga na farko har na ƙarshe su tsira, su hau kan tafarki madaidaici. To shine mutawasilul ahzani.
دائم الفكرة.
Kuma da'iman tafakkurin Allah yake yi, duk sakan ɗaya zancen Allah yake yi. Tun duk shekarun, tun daga ran da sai da Amina ta haife shi har ran da iwa fati haka yake. Ƙwarai.
ليست له راحة.
Bai taɓa hutawa ba. Haka yake. Shi ne abin da aka faɗa. Shi ne rayuwarsa, duk wani sakan ɗaya ya yi amfani da shi irin yadda Allah yake so a yi amfani da shi. To wane ne ya taɓa shigowa nan gurin? Sai dai a sallama masa kurum.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة.
Ya ce kullum sai na yi nemi gafara Allah sau 100.
وروي 70 مرة.
A wata ruwayar ya ce kuma sau 70.
وعن علي رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن سنتي.
Ya ce, Na tambayi shugaba. Shugaba, Sayyidina Ali ne fa ita tambayar nan. Shugaba, ya sunnaka take ne? Ya sunnak, ya hanyar ka take, akan wani manhaji kake tafiya? To sai manzo Allah ya bayani.
فقال:
Sai shugaba ya ce,
المعرفة رأس مالي.
Ya ce sanin Allah shine kan dukiyata, shine babban jari na da nake sarrafa rayuwa da shi. Al-ma'rifatu, domin shine asalin dalilin halitta ai ko? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Ibn Abbas ya ce li abuduna ay li arifu, dan su san Allah ne. To manzo Allah shine limamin masana ubangiji gaba. Saboda haka wannan ma'arifar manzo Allah ya ce ita ce kan jari na da nake riƙe da shi, sanin Allah.
والعقل أصل ديني.
Hankali shine asalin addini na. Dora wato addinin addini ne wanda idace da bil'adama halittan farko da na ƙarshe gaba ɗaya. Tsarin rayuwa kaf akan wannan manhaji na hankali aka ɗora shi. Yasa ba a taɓa cin gyaran shugaba ba. Ba dama. Ba zai yiwu ba. Sallallahu alaihi wasallam.
والحب أساسي.
Foundation ɗin da na ɗora lamarina, turgaɗar da na ɗora lamarina shine san Allah, almahabbatu.
والشوق مركبي.
Taguwa ta da nake hawa, abun hawa na zuwa ga Allah shine ashauq, shauki, shauki, tsananin san Allah.
وذكر الله أنيسي.
Ba kuma abin da yake ɗeban kewa a duniya sai ambatan Allah. Shugaba yake gaya wa Sayyidina Ali, ya ce wannan shine hanyata. Duk sakan sai na ambaci Allah, domin ambatan Allah nan shine yake ɗebe min kewa.
والثقة كنزي.
Amincewa da Allah wannan ita ce taskata. Ka san ana cewa kanzi ko? To shine sika da Allah. Ya amince da Allah. Sika. Saboda tsananin amincinsa da Ubangiji sai ka ga ya sauka daga layin da su mutane suka san wannan ita ce hanya wacce da ita ne za su dogara, to shi shugaba ba da wannan ya dogara, da Allah ya dogara. Yasa da ya ce da an kawo ragon nan ƙato an yanka shi, da aka yanka an fitar da shi, manzo Allah ya ce kawo cinya ɗaya. Yace aka bashi cinya ɗaya sai ibawa. Yace miƙo ɗayar, ya miƙo ta ya bawa. Yace kawo ɗaya cinyar, ya miƙo ta ya bawa. Ya kuma ce kawo ɗayar, ya ba wannan. Yake kuma kawo ta cinyar, ya ce ai kafa huɗu ce, to ina ruwanka? Kai dan an ce ka kawo ka miƙo kurin za a bayar. Yace in duk halitta suka haɗu ba na ba su wannan cinyar ragon ba. Saboda suka mala ya amince da Allah. In an kai ka gurin a cikin wannan sukar da yake da ita da Allah, in an baka ƙwayar zarra yau sai an ji sunanka a gabas da yamma, kudu da arewa da duniya. Kuma daga ran nan ba za ka ƙara jin tsoron talauci ba. In an jingina da kai ma ba za a yi talauci ba. Ƙwarai. To yasa ya ce wasiqatu kanzi, amincewa da Allah ita ce taskata. Sai Allah ya bashi komai.
والحزن رفيقي.
Madaukakiyar himma ta yadda zan tseratar da al'umma shine abokin tafiyata.
والعلم سلاحي.
Ilimi shine makamin tafiyata. Ilimi. Kar a zauna ba a ilimi ba. Ilimi babban abu ne. Sirrin manzon Allah ne. Rai. In ba da shi ba ba a zuwa ko ina. Saboda ilimi faɗi ne da shi ai. Ilimin Allah, ilimin shari'a, ilimin yadda bawa zai zauna da mu'amala da ‘yan uwansa, ilimin yadda za ka bauta Allah, yadda za ka tsaye da rukunan addini da duk wannan ulumu ne gaba ɗaya. Ƙwarai.
والصبر ردائي.
Haƙuri shine mayafina da na lulluɓa da shi. Allah ya ba mu haƙurin. Kaji shugaba mala. Wasabru rida'i. Haƙuri shine mayafina. Shugaba ne ya faɗa. Ma'ana in ka ganni to abin da ilillibe na haƙuri ne. Yasa in aka ce ya haƙuri sai ka ce haƙuri sai shugaba. Allahu akbar.
والرداء غنيمتي.
To Allah ne ya bashi ko? Allah ne ya bashi. Wani ya ce wai Wai shi kishin tauhidi yake, in aka ce wai ya haƙuri, ya ce haƙuri sai Allah. Abin da yawa yake ɗimauta musu hankali. Ha, yanzu ka faɗa haka, ka faɗa haka, abu kamar san me kake yi ba. Haƙuri fa aka ce da kai, ba allantaka aka ce ma ba, haƙuri aka ce ma. Allahu akbar.
والرداء غنيمتي.
Yadda da Allah ita ce ganimata, wacce ita a cikinta nake komai. Yadda da Allah.
والعجز فخري.
Tsananin bauta da gurfana ta a gaban Allah shine ajazu, shine alfahari na, ni ne al'abdul haqiqi, ni ne bawa na haƙiƙa. Ne Muhammadun basharun walaysa kal bashari, sirful haqiqi wa rabbi da hasan mahu. Bawan Allah ne na haƙiƙa malam. To wannan shine ajizu din ai, ba wai kace wai gajiyawa, ba wai haka ba ne. Tsananin bauta, ubudiyan nan da Allah, da ansa kiran Allah cikin bauta masa, to shine manzo Allah ce wannan shine babban alfahari na. Ya fi san a ce mar abduma. Ce Abdullahi wa rasuluhu.
والزهد هرفتي.
Gudun duniya shine sana'ata, shine sana'ar shugaba, gudun duniya. Amma fa ba ana nufin gudun duniya ka sa yagaggun kaya ba, ka koma kana cin kanzo ko kana cin abu mara kyau, ko kana nuna waɗansu halaye waɗanda ba haka ake nufi. Abin a cikin zuciya yake.
واليقين قوتي.
Sakankancewa da Allah shine ƙarfi na. Ya sakankance da Allah. Yasa kullum ake muke buga wannan misalin. Ya tafi da soja 300.
Allah.
Ga kafirai da sojoji 1000. Amma saboda wannan yaƙinin, mallam sai ga su Abu Jahil a cikin rijiya an zuba su, da an kashe su. Ya karya mutum 1000 a ran nan. Ya raba tsakanin ƙarya da gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Wasidqu shafi'i.
Gaskiya ita ce wacce take tsaya mun a gabana. Ita ce mai ceto na. Kai ma ka riƙe gaskiya. In Allah yadda ba za ka yi kunya ba. Haka Shehu Jibrima ya gaya wa Shehu Alharazi. Ce zan gaya ma kalmar da ina so kar ka manta da ita har da za ka bar duniya. Cewa ka riƙe gaskiya. Kuma gaskiyar kar ka dinga buƙatar sai ka yi hankoro wai mutane sun gane kai mai gaskiya ne. A'a, ba ruwanka da wannan. Kai dai ka yarda da Allah kawai. Ƙwarai. Na'am.
Wadda'atu hasbi.
Bin Allah shine abin da ya ishe ni.
Wal jihadu khulqi.
Jihadi kuma shine ɗabi'ata.
Wa qurratu aini fi salati.
Sannan kuma wato sanyin idaniyata ina cikin sallah. Wasu su ce a'a yana cikin salatin da Allah yake mun shine abin da yasa na fi jin daɗi a komai a duniya. Aya dai ta Allah ta ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. To komai kaifin hangenka baka hango komai ba wallahi. Baka gane komai ba. Inna Allaha, ka san Allah? Yace kuma wa mala'ikatahu, da'irar mala'ikiya gaba ɗaya duk mala'ikan da ya halitta. Yace ba wani sakan na walƙawar zamani da yake walƙawa face duka mala'ikun nan su ne masa salati, ni ma in ne masa salati. To anya mutane ba su gane wannan zance ba gaskiya. Da an gane haƙiƙan maganar nan, to ina ganin da sauran al'amura ba haka su zama ba. Gaskiya. Da yadda ake ganin shugaba ba haka za a gan shi. Sai ya ce kuma ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi. Ko mu ne kuma ku yi masalati. Ina gayyata ku.
Ku yi masa salati.
وفي حديث آخر.
Ya zo a cikin wani hadisi daban.
وثمرة فؤادي في ذكره.
Manzo Allah ya ce ɗan itaciyar zuciyata yana cikin ambatan Allah.
وغمي لأجل أمتي.
Ya ce maɗaukakiyar himmata ba don komai ne nake kan aiki ba saboda al'ummata ne. Bisa wannan tukushi za mu bashi, me za mu iya masa? To shi ne, to sai dai mu masa salati, mu masa salati. Mutum ya maka kyauta ƙwaya ɗaya a duniya ba ka manta da shi. Da tafiya ce tafiya ce nan fa uwa ne wata shekara kaza imin fa. To shi ba wata shekara ba ne, duk sakan ɗaya ne sai ya baka, sai ya taimaka ma, sai ka ci arzikinsa. To saboda haka ya kamata kai kuma kai masa.
وشوقي إلى ربي عز وجل.
Kuma ƙaunata ta tabbata ga Allah, shauƙi na zuwa ga Allah ne.
فصل.
Wannan fasali kenan.
إلم وفقنا الله وإياك.
Ka sani Allah ya datar da mu, kai ma Allah ya datar da kai.
أن صفات جميع الأنبياء والرسل صلوات الله عليهم.
To yanzu Alƙali Iyad ya taho gangara, to yana so zai gangare daga nan gurin, zai kuma yi dajiya cin baki ya rufe magana. To da ka dan kai ya babbaye da kura sai haɗo wannan fasali kuma ya ce to yanzu gashi nan na gaya maka yadda shugaba yake cikin ɗabi'a kaza, ɗabi'a kaza, ɗabi'a kaza. To kuma shine limamin da'iratun nubuwatu war risalati gaba ɗaya. To ƴan uwansa annabawa su kuma ya suke? Yace to shine zai magana ke su ma annabawa tsarkakakku ne, su ne sahu na farko. Idan masallaci ne wanda shugaba shine liman, to sahun farko waɗanda suke bin sa su ne waɗannan annabawan. To su ma tsarkaka ne, maɗaukaka ne, yardaddun Allah ne.
من كمال الخلق.
Na cikar halitta, annabawa su ma cikakkun halitta ne da su. Babu annabin Allah mummuna, ba annabin Allah musaki, ba annabin Allah wanda in an gan shi za a ce wannan ba wayayyen mutum ba ne. Duk babu, duk tsarkaka ne. Wahum kulluhum gurrun saratun ajillatun, haka ake yi. Ka'ida kenan, zaka yi wa shugaba yabo, to bayan kai masa yabo, kai masa yabo, to dan kai cin baki a da'irar sai ka yi wa sauran annabawa kira. Fa Musa wa Ibrahimu ma'a najil Maryamin lahum rutubatun, duk waɗannan masu martaba ne, masu daraja ne.
وحسن الصورة.
Da kyakkyawar sura, ba wani wanda ba shi da kyakkyawar sura a cikin annabawa, dukkaninsu kyawawan mutane ne.
وشرف النسب.
Kuma dukkaninsu masu maɗaukakiyar nasaba ne. Kaji fa abin da Alƙali Iyad ya faɗa.
نعم.
Wa sharafin nasabi, masu maɗaukakiyar nasaba ne. Allah baya fito da annabi daga mummunan guri.
وحسن الخلق.
Da kyakkyawan ɗabi'a, kowane annabi mai kyakkyawan ɗabi'a ne, ba a samun annabi mai mummunan ɗabi'a.
وجميع المحاسن.
Da kuma dukkan kyawawan abubuwa.
هي هذه الصفة.
To ita ce wannan dai siffofi da aka faɗa kyawawa, manzo Allah mai siffa kaza ne, mai siffa kaza ne. To ƴan uwansa annabawa duk su ma akan wannan suke. Kawai abin da yake akwai wa ma kabun Abdullahi.
الله.
Kamar ɗan Abdullahi ne babu. Ƙwarai. Ɗan gashi to kuma kaman akwai ne da babu. Amma dukkaninsu maɗaukaka ne.
لأنها صفات الكمال.
Domin siffofi ne na cika.
والكمال والتمام البشري والفضل الجميع لهم صلوات الله عليهم.
Kaga ko cika da cika irin ta mutuntaka da kuma falala ga baki ɗaya ta tabbata gare su, su annabawa.
إذ رتبتهم أشرف الرتب.
Domin martabar annabawa ita ce mafi ɗaukakan martabobi.
ودرجاتهم أرفع الدرجات.
Darajojinsu su ne mafi ɗaukakan darajoji.
ولكن فضل الله بعضهم على بعض.
To ko da yake dai Allah bai nufi ya ce kowa iri ɗaya ba ne, bai nufi haka ba. Ko ‘yan tagwaye ne guda biyu aka haifa, ɗaya ya fi ɗaya. Ba a taɓa yin abu iri ɗaya ba. Ƙwarai. Masu daraja ne dukkaninsu, masu matsayi ne, masu ɗaukaka ne. To amma wani a ciki ya fi wani, martaba wani ta fi ta wani. Kaman a duniya ne ai, a ce matsayi na shugaban ƙasa. To ai duk matsayin shugaban ƙasa duk mukami ɗaya ne. To amma kai wani shugaban ƙasan ka haɗa shi da wani? Eh? Ai wani shugaban ƙasar da wani shugaban ƙasar kaman wanda ifi kowa kuɗi ne a duniya da shushayina mai wankin takalmi. Ine bambancinsu. Na za ka haɗa su? Da masarautar wannan da masarautar wannan ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Wane za a ce mai kuɗi ne, wane ma mai kuɗi ne. Amma in aka haɗa kuɗin wannan da na wannan sai ka ga wannan allazi wahidin ne ma gaba ɗaya. Amma kuma fa mai kuɗin ne shi ma, amma kuma bai isa komai ba. To haka ne. To balle da'ira annabta wanda Rabbul Izzati ya ce summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi. Haji fa mala. Ku fa annabawa ne, manzanni ne, kowa na bashi al'ummarsa, na bashi matsayinsa, na ce shi abin amsawa addu'a ne. Amma yanzu gashi halara Allah tana ce da su, to wai yanzu ya za ku yi idan annabi na ya zo? A to mu menene mu a lokacin nan? Idan manzan Allah ya zo ya za ku yi? La tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Za ku imani da shi? Za ku koma kuna yaransa, kuna abin da ya sa ku shi za ku yi? Suka ce ai an gama magana, haka magana take. Sai ce to na yadda ku annabawa ne. Shike da zaka kowanne da matsayinsa.
قال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Wannan tawaga ta annabawa mun fifita shashinsu akan shashi.
وقال
Ya kuma cewa,
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Mun zaɓe su bisa sani akan talikai gaba ɗaya. Su annabawa Allah ya ce na zaɓe su, zaɓaɓɓu ne, maɗaukaka ne.
وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إن أول زمرة يدخلون الجنة على صورة القمر ليلة البدر.
Farkon tawagar da za su shiga aljanna suna kan sura ta wata, wato daren 14, suna haske.
ثم قال آخر الحديث.
To a ƙarshen hadisin sai shugaba yake cewa,
على خلق رجل واحد.
Za su shiga ne akan halittar mutum ɗaya. To ya ce kaman wata daren 14 za su shiga, sai ce kuma akan siffa irin ta mutum guda ɗaya.
على سورة أبيهم آدم عليه السلام.
Akan surar mahaifinsu Adamu alaihi salam. To kaji, to kaga ashe ya nuna annabi Adamu mai kyakkyawar halitta ne.
طوله 60 ذراعا في السماء.
Tsawon annabi Adamu a tsaye, in yana tsaye daga ƙasa zuwa sama, to daga kan ƙafarsa zuwa kansa ba kamar mu ne a ce inci 60 ne tsawonka ko inci kaza. A shi kamu 60 ne. Kamu 60 ne tsawonsa.
وفي حديث أبي هريرة.
Ya zo a cikin hadisin nan na Abu Huraira.
رأيت موسى.
Shugaba ya ce na ga annabi Musa da idona.
فإذا هو رجل درب رجل
Akana.
أقنا كأنه من رجال شنوءة.
Ya ce da na ga annabi Musa, in ji shugaba, ya ce sai na gan shi wato zarbun, Mai sababban naman jiki ne. Kuma rajulun, ma'ana jikinsa ba sakwab-sakwab yake ba, jikinsa a kama yake naman jikinsa. Sannan kuma rajulun, gashinsa kwantaccen gashi ne da shi, a ƙana kuma mai karan hanci ne. Ka annahu min rijali shanu'a, kai ka ce daga mutanen shanu'a ta yake. Wasu mutane ne, manzo Allah ya ce irin kalan mutanen shanu'a ta ne, a Yaman suke, kyawawan mutane ne, kyawawa. Eh, to manzo Allah ya ce annabi Musa an ka ganshi irin zubin halittar mutanen shanu'a ta ne. Shanu'a shine wani mai yabo kuma ya ce nahanu quraishun wa hum shanu'a bina quraishun khutimat nubu'a. Mu ne quraishun jama'a, wa hum shanu'a. Amma in ba mu ba kowa dan kabilar shanu'a ta ne. Yace bina quraishin khutimat nubu'a, ku kabilun duniya ba ku san mu ne quraishawa da mu aka rufe kyauran nubuwa ba, idan mun fi ƙarfin ku gaba ɗaya. Yana wa manzo Allah yabo da wannan. To su ma mutanen shanu'a ta kyawawa ne.
ورأيت عيسى فإذا هو رجل ربعة كثير خيلان الوجه.
Manzo Allah ya ce na ga annabi Isa, sai na gan shi wani mutum ne mai madaidaicin tsawo, shi ba dogo ba shi ba gajere ba. Sannan kuma a fuskarsa akwai ɗige-ɗigen baƙi da yawa a fuskarsa, kaman a ce irin abin da muke cewa tawada Allah ɗin nan. To a fuskar annabi Isa manzo Allah ya ce akwai wannan dalli-dallin na wannan baƙin wannan abun na a fuskarsa. Shi annabi Isa haka yake.
أحمر.
Manzo Allah ya ce kuma jane shi annabi Isa.
كأنه خرج من ديماس.
Ya ce yadda ma za ka gane jansa kai ka ce daga ɗakin wanka ya fito. Fararen fata idan suka shiga banɗaki suka yi wanka da ruwan ɗumi suka fito, ya ka ga jan jikinsu ya kuma fitowa, ko suka shiga rana ya ka ga jikinsu ya yi ja. To manzo Allah ya ce kama haka annabi Isa yake.
وفي حديث آخر
Ya zo a cikin wani hadisi daban.
مبطن مثل السيف.
Kuma shi annabi Isa wato yana da ɗan maɗan kwarin ciki ne da shi, kaman takobi, cikinsa ya ɗan shiga daga ciki hakan.
قال وأنا أشبه ولد إبراهيم به.
Ya ce, Shugaba ya ce ni kuma na fi kama da annabi Ibrahim. Yana so ya nuna shi ma annabi Ibrahim mai kyakkyawan halitta ne. Maimakon ya ce shi annabi Ibrahim mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne, wajen girmama shi, to karewar girmama manzo Allah ya ce yana ɗiban yanayi da ni.
الله.
Ƙwarai.
وقال في حديث آخر.
Ya zo a cikin wani hadisi daban.
في صفة موسى.
A cikin siffar annabi Musa.
كأحسن ما أنت راء من أدم الرجال.
Manzo Allah ya ce idan ka ga annabi Musa za ka ga kamar yadda kake son ka ga mutum mai kyau, haka za ka ga annabi Musa. Min udumin rijali, daga mutane farar fata waɗanda suke da wankan darza, jikinsu ga farare ne amma kuma yanayi na ja ya shige su.
وفي حديث أبي هريرة رضي الله عنه.
Ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
عنه صلى الله عليه وسلم.
Daga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
ما بعث الله تعالى من بعد لوط نبيا إلا في ذروة من قومه.
Allah bai taɓa aiko wani annabi ba bayan annabi Lutu, daga kan annabi Lutu zuwa gabansa bayansa kenan, wato Allah bai taɓa aiko wani annabi ba sai a cikin tsororuwan mutanensa. Duk al'ummar babu kamar al'ummar da zai fito, haka Allah yake aiko kowane annabi. Ka gani? Fi zirwatin min qaumihi, a cikin mafi tsadar mutanensa. Yanzu duk darajar nan ta Quraysh gaba ɗaya, in aka ce ga Sayyidi Abdullahi ga Sayyida Amina, to magana ta kare. Su ne zirwatun min qaumi. Haka daga nan shugaba ya fito sallallahu alaihi wasallam. Wani irin tunani ne da mutane dinga cewa babu wata hanya da na biyo Face ita ce hanya mafi ɗaukaka fiye da ɗayan da ba ita na biyo ba. Ya fito a cikin halittu gaba ɗaya, Allah ya zaɓe su. Da ita shi zai taho sai biyo layin ɗan adam, sai Allah ya ce to layin ɗan adam shine kan gaba. Da ita shi ya shigo layin Quraishu cikin Larabawa, Allah ya ce to Larabawa su ne kan gaba. A cikin Larabawan ya biyo cikin Qurayshawa, Allah ya ce to Quraishu ce ƙarshen kabila a duniya. Ya biyo Quraishi, daga Quraishi ya shigo gidan Hashimu. Allah ya ce duk Quraishi duk duniya babu kamar gidan Hashimu. To kuma sai akan Sayyidi Abdullahi ne za a samu kuma kaji kuma. Abba mutane ba su san komai ba wallahi. To ai su ne ƙarshen martaba duk duniya gaba ɗaya. Ƙwarai. To mu je.
ويروى في ثروة أي كسرة ومنعة.
Ai Allah yana aiko a wata ruwayar manzo Allah ya ce kowane annabi Allah zai aiko shi, yana aiko shi ne fi sarwatin, a cikin yawa da kuma kariya a cikin al'ummarsa. Eh, ƙasaitaccen mutum Allah yake aikowa a cikin waɗanda yake aiko su su zo su kawo sako zuwa ga mutane.
وحكى الترمذي عن قتادة.
Al-Imam Tirmidhi ya hakaito daga Qatadatu.
ورواه الدارقطني.
Daraqutni ma ya rawaito wannan hadisi.
من حديث قتادة عن أنس.
Daga hadisin Qatadatu daga Sayyidina Anas.
ما بعث الله تعالى نبيا إلا حسن الوجه حسن الصوت.
Allah bai taba aiko wani annabi ba sai kyakkyawa. Ba taba aiko mummuna ba. Kuma sannan manzo Allah ya ce sai mai zaƙin murya Allah yake aikowa. Mai daɗin magana shi Allah yake aikowa.
وكان نبيكم أحسنهم وجها وأحسنهم صوتا.
Shugaban halitta ya ce amma annabinku ya fi kowane annabi kyau, ya fi kowane annabi kyan murya, ya fi kowane annabi daɗin murya. Haka shugaba ya faɗa. Shine kaji salon yadda ake yin yabo kenan. Ko shehu yayi wannan yabo, ai ka kamar nan aka kalla kenan ko? Fa Musa wa Ibrahimu ma'ana jil Maryamin lahum rutubatun wal kullu amnin lakaifi. Sai ce walakin namul muqtaru arfa'u mansiba. Daidai da shugaban an faɗe shi ba za a faɗi kowa ba. Ƙwarai. Za a faɗi kowa ba.
وفي حديث هرقل.
Ya zo a cikin hadisin nan na Hiraqalu.
وسألتك عن نسبي فذكرت أنه فيكم ذو نسب.
Kai Abu Sufyan, na tambaye ka lokacin da Hiraqalu yake tambayar Abu Sufyan a can Qudus, yake tambayarsa tambayoyin da yake masa, to a cikin tambayar ya tambaye shi ya danganansa yake shi wannan da yace shi annabi ne. Ya tambayi sarkin Makka, ya ka gaya min ya danganansa yake, gashi ya aiko min da wasiƙa ya ce aslim taslim, aslim taslam, yutukallahu ajraka marratayn. Yace umarta ta fa yake yi mana, ni ne yau na mallaki duniya fa, amma ga wata wasiƙa ta zo ta sa ka allan ka fada ta yana rawa. To ga ya min yaya yake a cikin a can garin naku, ya nasabarsa yake.
فذكرت أنه فيكم ذو نسب.
Shine a lokacin da ya tambaye shi sai ya ce ai duk ya fi mu nasaba mai kyau, inji sarkin Makka. Yake ni kuma so nake a zo gabar da zan samu dama in soke shi, shi kuma ba dama, ai Muhammadu ne ai. To ina suka kuma a tare da shi? In dai mutum ya gano suka to ba wannan annabin ya sani ba. Allah kuwa wani dai mutumin ne can a wani gurin daban, saboda shi sunansa Muhammadu. To duk gabar da ka zo in baka ga Hamdu ba ka bar gurin nan, ba shi bane, ko inuwar sama ba ita bace a gurin.
Allah
Sallallahu alaihi wasallam. Yace so nake a zo wata gaba in samu damar da zai ce in ji shi sarkin Maka in tura masa wani suka kaɗan. Amma ba dama, ba ni da iko sai dai in faɗi gaskiya. Yake nasabarsa ya take, yace yafi kowa kyan nasaba duk cikin mu nan gaba ɗaya.
وكذلك الرسل تبعث في أنساب قومها.
Haka nan ya ce to kuma tunda ka faɗa min haka, to na ƙara yadda da shi cewa haka dama al'ada Allah take, yana aiko manzanni ne a cikin mafi kyau, mafi ɗaukakan nasaba a cikin mutanensu.
وقال تعالى في أيوب.
Allah ta'ala ya faɗa a cikin sha'anin annabi Ayyuba. To alƙali zai kuma kawo ayoyi ma da suke nuna su waɗannan annabawa dai maɗaukaka ne, masu daraja ne.
إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Yace Allah ya ce na samu annabi Ayyuba sabiran, mai haƙuri ne, madalla da shi kuwa, innahu awwab, mai yawan komawa ne zuwa gare mu, duk abin da izo masa gurin mai ke dawowa, in ji Allah. Kaga awwabi ne kuma bawa ne managarci kuma mai haƙuri ne.
وقال تعالى.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce,
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
ya kai ya haya, ka riƙe littafin nan da ƙarfi. Allah ce wa atainahu al-hukma sabiyan. Kaji tun yana zanin goyo muka ba shi hukunci. Wa hanana min ladunna wa zaka wa kana taqiya wa barran bi walidayhi. Haka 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 Allah ya dinga faɗa darajojinsa, ya dinga faɗa darajojinsa. Su masalihai ne.
إلى قوله.
Har zuwa faɗansa da yake cewa
ويوم يبعث حيا.
har zuwa ranar da aka tashe shi. To wannan shine inda Ubangiji ya nuna wata kasaita ta shugaba mal. Kowanne nan da tambarinsa. Wannan tambarin haka Allah ya ce ya baki. Wa atainahu al-hukma sabiya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya. To sai a bashi a ce to ga tagomashinka, ga certificate ɗinka daga halarar Allah, da shi za ka yi ta alfahari a duniya. Sai a taho kan Annabi Isa, shi ma a faɗa, a taho kan kowanne a faɗa, a faɗi nasa.
وقال.
Ya ce,
إن الله يبشرك بيحيى إلى الصالحين.
Allah yana yake inna Allah yubashshiruka bi Yahya. To kaga shi Annabi Yahaya, kaga Allah ya yabe shi a cikin nan cewa managarcin bawa ne.
وقال.
Sannan ya kuma cewa,
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران.
Allah a cikin ayan nan Ubangiji Allah ya ce ya za hakika Ubangiji ya zaɓi Annabi Adam, ya zaɓi Nuhu, ya zaɓi Ibrahim, ya zaɓi ‘ya'yan Imrana da alayen Annabi Ibrahim.
الآيتين. الآيتين.
Karanci aya haƙar ayoyin guda biyu.
وقال في نوح.
Ya faɗa kuma a cikin sha'anin Annabi Nuhu.
إنه كان عبدا شكورا.
Annabi Nuhu bawa ne mai yawan godiya.
وقال.
Ya faɗa kuma,
إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح.
Ubangiji yana miki bishara ya ke Maryamu da kalma daga gare shi, sunan sama Almasihu, Annabi Isa kenan.
إلى الصالحين.
Allah ya ce wajihan fi duniya, a duniya mai daraja ne. Allah ya faɗawa sai da Maryam, ke ɗanki a duniya mai daraja ne, a lahira ma mai alfarma ne.
وقال.
Ya faɗa,
إني عبد الله آتاني الكتاب.
Ana cikin zanin goyo ice inni Abdullahi ataniyal kitaba waj'alani nabiyyan waj'alani mubarakan aina ma kuntu. Mubarakan, ni mai albarka ne duk inda nake. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya.
إلى ما دمت حيا.
Har zuwa ya ce ma dumtu hayya.
وقال.
Ya kuma cewa,
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى الآية.
Ya ku waɗannan da suka yi imani, kar ku kasance kamar waɗannan da suka cutar da Annabi Musa. Allah ce fa barra'ahu Allahu mimma qala. Kaga cewa fa barra'ahu Allahu, Allah ya yi nuna cewa shi Annabi Musa kubutacce ne, ba shi da wani aibi. To dukkanin su dai annabawa kaga yadda suke, kowanne za a ɗauko martabar da aka fifita shi da ita sai a gaya mar. Amma da aka zo kan kamilu zati sai ce nun wal qalamu ma yasuruna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun.
Wa innaka la'ala khuluqin azim.
صلى الله عليه وسلم.
To alhamdulillah. Allah ƙara annabi wasila da fadila. Allah ƙara mana son shugaba. Allah ƙara mana imani da shi. Allah ƙara mana son sa. Allah ƙara mana albarkarsa. Waɗannan ɗabi'o'i kyawawa da ake faɗa annabawa suka wato ƙawata da su, to muna roƙon Ubangiji Allah ya azurta mu da samun kyawawan ɗabi'o'i, ya kawo mana gaskiya a cikin zuciyarmu, ya tsaye da mu akan tafarkin gaskiya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Maulan mu Shehu Al-Harazimi, Allah ya saka masa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya raye gidansa, Allah ya haskaka raudarsa. Khalifa, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa jan gora, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.